Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni naku Umar S. Calypso wanda kuka fi sani da Calypso Ministry. A suna na TikTok kenan, haka zalika za ku same ni a Ilimin Tafin Hannu TV channel. A TikTok ɗin ma ku same ni a Ilimin Tafin Hannu TV channel. In ba ku manta ba, na alƙawarin cewa in kuna bibiya na za ku dinga fa'idantuwa da ilmantuwa da ilmuka daban-daban wanda yake da alaƙa da ɗan adam. Ban damu ba zagi ko tsangwama akan abin da za ka faɗa a kaina, ni na san wane ne, na kuma san irin rayuwar da ta dace da ni. Na kuma san inda na nufa, kuma insha Allahu na san inda zan ƙare. Kar ku kalle ni a baibai, na san me nake nufi, wanda kuma ɗalibin ilimi na fagen nan ya san kuma me nake nufi. To, a baya dai na yi alƙawarin cewa bayan na gama karatun burji zan yi karatu akan abin da ya danganci tawadan Allah. Ina kan bakana kuma za a ci gaba da bidiyo akan tawadan Allah. Sai dai kuma ina tafiya sai na taka ƙaya. Ina taka ƙaya na ga da kyau in tsaya in cire mana. Akan karatun burji na yi wasu kalamai a duddunƙule akan kowane burji, ta yanda mun yi magana akan kalar sa'a, lokacin haihuwa, yanayin haihuwa, yanayin rayuwa da kuma yanayin wasu abubuwa da suke da alaƙa da wanda ya zamto karatun sabo ne a wurin shi zai kalli abu a duddunƙule, ko wanda ya ɗan ma san karatun zai ga abun a ɗan cukurkuɗe. Yana da kyau mu ɗan warware ko mu ɗan yi bayani a kai. To ba ga nan ba, yau akan karatun da za mu yi za ku ga karatu ne wanda kawai bakatatan ya shigo ko kuma without expecting sai gashi za a yi bayani a kai. Yana da kyau komai za a fara a fara shi daga tushe. Farawa daga tushe kan kawo sanin cewa me ya kamata a ɗora a kai. Kamar gini ne, idan kai foundation, kafin foundation ɗin kana da buƙatan fili, kuma bayan kana da filin kana da buƙata ka fara zanen shi a takarda kafin ka zo ka yi shi a zahiri. To kusan shi ma hakan wannan yake. Kai karan kanka a matsayinka na ɗan adam, kusan kai ma haka rayuwanka take. Tun a cikin mahaifiyarka akwai foundation da kake aka maka, ko kuma shi cikin mahaifiyarka zai zamto kamar foundation ne. A lokacin da ka fito ko ka girma, shi kuma da yanayin rayuwa. To a matsayinka na uba, a matsayinki na uwa, wannan karatun da zan yi yau yana da amfani a gare ki. Dan bai zamto lalle kashi 100 a cikin mutane da su kalli bidiyon nan, kashi 100 bai zama lalle kashi 80 ko 90 sun san akan abin da zan yi magana a kai ba. Amma idan baka sani ba, ba hakan na nuni cewa sai dole lalle ka nemi sani ba. Kar neman sani ya kawo maka matsala. Gwanda a ce ka ci gaba da rayuwanka ta yanda in ɗanka ko ‘yarki ko ɗanki ko ‘yarka aka haife ta a irin wannan yanayi, ka san wani irin rayuwa ya kamata da za ka ɗora ta a kai. Bidiyon da za mu yi yau, za mu yi bayani akan lokacin haihuwa. Bayan mun yi bayani akan lokacin haihuwa, wannan lokacin haihuwa bai da nasaba da tafiyan tauraro. Mun san cewa kawakibus sayyara, taurarin nan guda bakwai, suna zagayawa a kowace rana daga safe zuwa dare, wanda za mu samu lokaci da za mu yi bayani a kai su ma insha Allahu, tun daga ranar Juma'a har izuwa ranar Asabar, ko kuma in ce har izuwa ranar Alhamis, ko kuma in ce tun daga ranar Lahadi har izuwa ranar Asabar. Za mu yi bayani kowace rana, ga tauraro, ga lokacin da zai shigo, ga lokacin da zai fita, daidai gwargwadon sani da kuma daidai gwargwadon fahimta. Yau karatun da za mu yi na lokacin haihuwa ne. Bayan lokacin haihuwa akwai na ranakun haihuwa, bayan haka akwai na kwanakin haihuwa da ke wata. Amma in kun fahimce ni, kun san cewa majority nakan yi bidiyo ko nakan yi bayani akan abin da majority yana da alaƙa da western education, ko kuma in ce alaƙa da karatun Turawa. Idan na tashi bayani akan wata na haihuwa, wannan bai da alaƙa da watan Hausa. Amma akan wannan da zan yi karatu a kai yana da alaƙa da duk daga watan da ake ciki, ko kuma in ce kwanakin da ake ciki ya shafi wannan, sabida lokutukan haihuwa ne. Kusan zan ce wanda ya ɗau nauyin bidiyon ko kuma wanda ya fito ko ya turo min, Sayyidi Ibrahim ne. Na same shi na ce yana da kyau in highlighting ɗin al'umma kan wannan, yana da kyau a mutane su sani. Muna masu ya kamata mu kasance masu mai addu'a, Allah ya saka da alkhairi kuma ya biya mai buƙata. Shi ya turo min da wannan bayani akan ya kamata in yi muku, sai ni kuma na zauna na ga cewa bisa tsari na a koma me zan yi, yana da kyau a tsara shi yanda mutane za su fahimci abu kuma su gamsu. Ba don komai ba sai dan alhamdulillah Allah ya min nasaba na iya zance ko na tsara zance ko fasahan zance. Abun ku da jadayu, amma fa ni ba jadayun ba ne. Idan muka shigo karatun nan, ko kuma in ce muka fara da karatun nan, mun san cewa daga safe zuwa dare akwai wasu lokututtuka wanda kowane lokaci ya categorizing. Muna da safiya, muna da hantsi, muna da tsakar rana, muna da maraice.
Muna da dare da kuma a ce misali cikin dare. Amma bisa yadda za ku fahimci bayanan nawa ko yadda ku fahimci karatun nawa, za ku fahimce shi filla-filla. Idan ka kasance an haife ka ɗaya daga cikin wannan lokaci, kowane burji kake ko ma wani irin yanayin rayuwa kake, wannan bayanan da za mu yi zai yi tasiri a kan rayuwanka. Sai ka zauna ka kalli rayuwanka da kuma yadda za a kasance. Idan kuma kin haihu ko ka haihu ko ka san lokacin da aka haifi wani naka, to shi ma yana da kyau ka kalli rayuwarsa, za ka ga makamancin wa'innan abubuwa da muke magana a kai ko kuma da zan yi magana a kai. Idan muka ɗauki lokacin haihuwa na farko, wanda aka haife shi da asuba, mun san asuba tana kamawa ne daga misalin ƙarfe 4 da ‘yan kai ko kuma misalin 3 ma da ‘yan kai, amma a bar shi a 4 zuwa abin da ya kai ƙarfe 5 da ‘yan kai kafin shigowar 6. A wannan lokaci muna mai kallo akan lokacin asuba. To wanda aka haife shi a wannan lokaci zai kasance mutum mai arziki da yawan biyan buƙatun kansa da kuma samun daraja ko an ce samun ɗaukaka a cikin al'umma. Kana kuma shi wannan bawan Allah da aka haife shi a irin wannan lokaci, ku yi haƙuri, sorry, na mistake a baya na ce Malam Ibrahim, so no, sorry, wannan Malam Muktar yaron malam ne ya fitar da wannan bayanai, shi kuma yaron Malam Ibrahim shi ya fitar da na kwanaki wanda za mu shiga a nan gaba kaɗan. Idan aka haife ka lokacin asuba, za ka kasance mutum mai biyan buƙatun rayuwanka, za ka kasance mutumin da zai samu arziki da ɗaukaka a rayuwa. Za kuma ka ɗan sha fama da ƙalubale. A matsayinki na uwa ko a matsayinka na uba, idan kana da wani ɗa da aka haife shi a irin wannan lokaci, kai karan kanka ka san cewa daga haihuwansa zuwa yanayin rayuwanka akwai abubuwan da suka ɗan sauya maka na dangane da yanayin samunka. Ka haife shi da asuba ƙarfe 4, ƙarfe 5 zuwa lokaci ƙarfe 6, a irin wannan lokaci ka haife shi, to a irin wannan lokaci a yanayin rayuwanka kai karan kanka kafin wannan ɗa ya girma, za ka samu wanda zai ɗan amfana daga arzikin da wannan yaro ya zo da shi, ko mace ko namiji. Kuma zai kasance mutum ne wanda zai ɗan fuskanci ‘yan ƙalubale wanda suke da alaƙa da maƙiya. Amma dai mun san cewa wanda aka haife shi a wannan lokaci yana kasancewa mutum ne mai samuwar arziki a rayuwa. Idan muka tafi na biyu kuma shine wanda aka haife shi a lokacin da rana take fita. Misali mu ɗauki daga ƙarfe 6 zuwa tsakankanin 7, kusan rana tana fita wannan lokacin har zuwa lokacin da ya kai irin lokacin 8 zuwa 9, a irin wannan lokaci mukan kalle su a matsayin safiya. To a irin wannan lokaci wanda aka haife shi a wannan lokaci na lokacin rana za a ce kenan, ko kuma a ce irin rana tana fitowa, wanda aka haife shi a wannan lokaci zai kasance mutum ne wanda zai ɗan sha wahala a rayuwa da kuma fama da matsaloli. Amma idan ya kasance mai yawan addu'a ko mai ƙarfin addu'a, insha Allahu zai kasance mutumin da zai ci galaba akan wa'innan matsaloli, amma tabbas zai fuskanci ‘yan wasu matsaloli da wasu wahalhalu a irin yanayin tafiyar rayuwansa. Idan muka matsa gaba kaɗan, wanda aka haife shi a lokacin hantsi, aka ce hantsi shine kamar a ce lokacin da azahar ta doso ko kafin dosowar azahar. Lokacin hantsi a ɗauke shi a irin lokacin azahar ko a ɗauke shi a irin lokacin kafin azahar. Let assume a ce daga 12 zuwa irin baya, ko a ce daga irin 9 da ‘yan kai zuwa 10 zuwa 11 zuwa 12. Mun san cewa wannan lokaci hantsi ne, duk da rana bata irin zafi sosai da za a ce azahar ba a irin wannan lokaci. Idan aka haifi mutum a lokacin hantsi, zai kasance mutum ne da zai ɗan sha wahala wajen samun arziki. Haka zalika kuma zai kasance mutumin da yake samu arziki daga baya ko kuma idan rayuwa ta ɗan yi yawa, ta ɗan tafi, amma zai ɗan fuskanci wannan ƙalubalen. Za ku ga a karatun burji an ce mai burji kaza na samun arziki a waje kaza ko ya ɗaukaka ko wani abu. To ko da ka kasance a wannan field ɗin, to ka sani lokacin haihuwanka na da tasiri da yanayin zamanka a rayuwa ko kuma yanayin rayuwanka. Mu san da wannan. Idan kuma aka tafi kamar a ce misali azahar, lokacin azahar mun san daga irin 12:30 zuwa abin da ya ƙunshi ƙarfe 2 ana cikin lokacin da za a kira shi azahar, zuwa 2 da ‘yan kai. To wanda aka haife shi a wannan lokaci zai kasance mutum ne da zai samu ɗaukaka cikin ‘yan uwansa, zai zamto mafifici, kana kuma mutum ne da zai samu girman daraja, kana kuma mutum ne wanda zai ɗan fuskanci maƙiya ko zai yi fama da maƙiya. Amma bisa rayuwar wannan mutum haske ne, ko kuma in ce rayuwa takan haskaka a yanayin tafiyatar da rayuwarsa. Wanda aka haife shi a lokacin azahar, a wannan within lokacin daga 12 da ‘yan kai, ko kuma in ce daga irin 12:30 har izuwa lokacin da ya kai ƙarfe irin 2 da ‘yan kai. A irin wannan lokacin mutum ne da zai samu girman daraja, ya samu arziki da ɗaukaka, ko kuma in ce let assume a ce abu kallon abin a matsayin ɗaukaka.
Mun san cewa arziki yakan ɗauki daban, amma ita ma ɗaukakar tana serve as arziki a wani wajen. Wanda kuma aka haife shi a lokacin la'asar, shine kamar a ce 3 da ‘yan kai ta doso ko 3 da ‘yan kai ta shiga, zuwa irin ƙarfe 4 zuwa 5, muna kallon wannan lokaci a lokacin la'asar. To wanda aka haife shi a irin wannan lokaci zai kasance mai kariya daga Allah, kuma zai kasance mafifici a cikin mutane, kana kuma zai sha fama da maƙiya shi karan kansa. Shi faman da zai sha da maƙiya ya fi faman da ‘yan baya za su sha da maƙiya. Kuma mutum ne wanda shi ma yana da samuwar daraja, amma shi zai zamto mafifici ne a cikin al'umma. Ko da kun kasance masu arziki, masu arziki, shi ma arzikin nasa mafifici ne akan naku, kuma ko da kun kasance masu ɗaukaka, ɗaukakar tashi za ta zamto mafifici ne akan taku. No matter how kowane burji ya kasance, kuma no matter how ko a wace rana aka haife shi. Idan muka tafi kuma lokacin magarib, shine kaman wanda aka haife shi a lokacin magarib zai kasance mutum ne mai saurin fushi a bisa ɗabi'u, kana kuma mutum ne da yake da saurin sauka, haka zalika mutum ne mai tarin dukiya. Ga dukiya ga fushi, Alhaji mai fushi da dukiya. In fact dai wanda aka haife shi a irin wannan lokaci yakan kasance rayuwarsa cikin irin wannan yanayi ko kuma cikin yanayin wannan ɗabi'a. Kuma ko da ɗanki ya kasance haka tun a yarinta, kin haife shi a irin wannan lokaci, ki yi haƙuri da fushin da zai kasance, ku dai dinga ƙoƙarin tausasa mishi da kuma nuna mishi yanayin rayuwa cewa hassala da fushi abu ne mara kyau a wasu lokututtukan. Wanda aka haife shi a lokacin magarib kenan. Wanda aka haife shi a lokacin isha, lokacin isha daga shigowar isha ko kuma isha ta ɗan gabato har zuwa ɗan lokacin da ya kai a lokacin ƙarfe 10n dare zuwa 11n dare, duk a irin wannan lokaci akan kalle su a matsayin isha'i ko a ce shigowar dare. Zai kasance mai yawan kyauta da kuma samun nutsuwa da kuma kamun kai. Mutum ne ku same shi kamili da nutsuwa da yawan kyauta, kuma mutum ne ku same shi yana da nasaba na hankali, ko kuma ku same shi da hankali, nutsatsen mutum ne. In fact kuma masu irin wannan sukan kasance duk abin da suka je nema a rayuwa sukan samu. Saboda akwai wanda ya taɓa gaya min cewa in aka haifi mutum a irin lokacin bayan isha ɗin nan, duk abin da ya je nema yana samu. Kai da ba a lokacin aka haife ka ba, in ka je nema sai shi ya zo a bayan ka ya samu, kai baka samu. Shi yasa ku samu wasu nema ɗaya su yi wa aiki su samu, wasu kuma suna ta nema ba su samu ba. Duk ire-iren wannan na da nasaba da irin haka a bisa yanayin rayuwar mutum. Amma rashin sani ya fi dare duhu, in ji ɗan Hausawa. Wanda aka haife shi kuma a lokacin da dare ya yi, ma'ana daga irin 12 ko har zuwa gangarowan ƙasa, kun san wannan lokaci dare ya yi, har zuwa abin da ya kai ƙarfe 3, mun san cewa cikin dare ake. Wanda aka haife shi a irin wannan lokaci zai kasance mai karɓaɓɓiyar addu'a da kuma yawan ibada, sannan kuma ibadunsa masu karɓuwa ne. Ma'ana irin wa'innan sukan kasance malamai da suke shahara a fagen malantaka, kuma irin wa'innan mutane sukan kasance idan yanzu suka ɗaga hannu suka roƙi Allah akan abu, insha Allahu sai wannan abin ya yi tasiri ko sai ya faru. Duk da dai irin wa'innan ku samu ɗaiɗaiku ne a cikin al'umma, amma cutar da irinsu ko yaudara, ka yaudari irinsu, kira wa kai matsala ne, saboda fushinsu fushin Allah ne. Allah ya sa mu dace. Ni ma ban san wani lokaci ne aka haife ni ba, amma inda nake da yawan surutun nan, ƙila lokacin bayan sallan, lokacin arziki ni fa aka haifa. Kowa na san arziki ko yawwa, a dai samu ya dai fi a rasa. So wannan su ne a lokatuttuka da muke da su guda bakwai, sun kewaya sun kewayo. Sai kuma na takwas da wanda na yi ƙari shine wanda aka haife shi ranar Asabar da misalin lokacin maraice ko lokacin la'asar ko la maraice kenan, misali a ce 3 da ‘yan kai. A irin wannan na ga amfanin kawo muku shine saboda yana da matuƙar amfani, saboda ranar Asabar mun sani tauraron da ke wannan rana akwai ‘yan matsala a tattare da wannan tauraron ranar Asabar ɗin. Problem ne ga wanda ya yi karatun taurari, ya san ranar Asabar wani tauraro ne. Saturn ce. So bayan Saturn ce, ita ce Zuhal ko? Anyway, Zuhal kenan ko? Tauraro ne mai ɗan matsala ko mai ɗan damuwa. So in aka haifi mutum a irin wannan lokaci, gaskiya gwanda a ce gwanda rasuwansa da rayuwansa, saboda su ne mutanen da sukan iya zama addababbu a cikin al'umma. Ƙila wasu daga cikin 'yan ta'adda a lokacin aka haife su, ƙila wasu daga cikin 'yan daudu, ƙila wasu daga cikin shaiɗanu, wasu daga cikin fajirai, fasikai da sauran wasu abubuwa makamancin wannan. Astagfirullah, Allah iya mana. Amma ka sani cewa aka ka haifi ɗa a irin wannan lokaci, ka iya ni amfanin karatun da na kawo maka, ka iya maintaining wani irin rayuwa ka ɗora shi a kai.
Lallai lallai ka ɗora shi akan tasirantuwa akan fagen addini da kuma lallai da a nuna mai tun a yarinta yanayin tafiyatar da rayuwa, saboda ire-iren su idan suka taso a cikin al'umma akwai matsala, ko in ce akwai damuwa. Allah ya sa mu dace. So sai kuma wanda aka haife shi 18 ga wata, shi kuma 18 ga watan Hausa, ko in ce watan Larabci, 18 ga kowane wata, shi kuma zai kasance mai ɗan dogon baki, ba a siffa ba, a kalamai ko a magana zai kasance mutum ne mai ɗan ƙarya, mutum ne wanda za ku same shi eya ne, akwai ɗan eya ne, kun gane ai, za ku same shi mutum ne wanda yana da ƙarya a tattare da wannan. Ai an haife ni 18 ga watan kaza kaza, to wannan to lallai kam za ku same shi dai ɗan ƙarya seriously a yanayin rayuwarsa. So Allah ya sa mu dace. Ga wanda aka haife su akan wannan. Wanda aka haife su kuma 23 ga wata, a wani littafin aka ce ma 28, 23 da wanda aka haife su 28, anyway ko a ya ka ɗauka a watan shi kuma Turanci miladiya kenan ko. Su kuma masu irin wannan sukan kasance mutane masu yawan arziki ko masu yalwan arziki. Akan haka zan baku assignment, ku je ku duba biography na waɗanda suka kasance masu arziki a duniya daga top 1 zuwa top 20 wanda aka haife su. Za ku samu wasu an haife su 23 ga wata, wasu 28 ga wata, wasu kuma kuka haɗa figures ɗin lambobin haihuwar nasu, misali a ce an haifi mutum 2 ga watan 8 1990 kaza, idan ka haɗa wannan lambobin kai plusing ɗinsu, abin da zaka ta samu, in ka samu total 23 ko ka samu total 28, zaka ga cewa mutum ne da ke samuwar arziki. Wannan na baku shi in bonus. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.